Ya tafi. Duk waɗannan rijalu ne sun koma ga Allah, sun rayu kyakkyawar rayuwa. Da Alhaji Umaru, baban su Awwalu, shi ma ya rasu. Ga gaji yayanmu, wannan makociyarmu ta wannan masallaci, ita ma duk a lokacin tsakiyar wannan karatu suka koma ga Allah. Da mai ɗaki na Zahra, ita ma a tsakankanin wannan karatu. To in aka ce za a dinga lissafawa, sai dai mu haƙura da karatun kuma mai ta lissafo waɗanda suka mutu. To Allah ya san su. Muna roƙo albarkar wannan littafi a yau ɗin nan, ya Ubangiji, ka sanya wannan littafi ya zama fansa ne a gare su. Allah ka sa ya zama fansa ne a gare su. Allah ka sa sanadiyyar karanta wannan littafi ya zama suna cikin rawdatun min riyadil jannati. Da mahaifina da mahaifiyata duka a tsakankanin fara wannan karatu duk suka koma ga Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Allah ka yi musu rahama. Kalmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shine katima ce yau, dama ba wani karatu ne mai ɗumbin yawa. Khatimatun, wannan khatima kenan, ma'ana rufewa, kammalawa. To Shehu Yusuf Nabahani da me zai kammala wannan littafi? Ya ce kar sabata, ya tabbata fi sahihai, a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, min hadisi Anas, daga hadisin Sayyidina Anas, anna rajulan, cewa wani mutum, kala, ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, mata sa'atu, wace rana ce Allah zai tashi alkiyama? Kala, sai shugaba ya ce, ma'adatta laha, me ka tanadar wa ranar alkiyamar? Kala, sai ya ce, la shai'a, ban tanaji komai ba. Yuhibbullaha wa rasulahu. Ni dai abin da na sani, ina ƙauna Allah kuma ina ƙaunar ka ya Rasulallah. Ƙala, sai Rasulullah ya ce, anta ma'a man ahbabta. To ai magana ta ƙare, kana tare da wanda kake so ɗin. Ƙala Anasun, sai da na Anas ya ce, fama farihna bi shay'in, ba mu taɓa yin farin ciki da wani abu ba, farahana bi ƙaulin nabi anta ma'a man ahbabta. Ba mu taɓa murna ba a duniya fiye da ran da annabi ya ce anta ma'a man ahbabta. Nan sai da lujudi ya ba da wata ofa wanda billahi lazi ba wanda ya san tsadarta. Kai dai ɗan uwa, ka yi da gaske wajen ƙauna annabi, ka yi da wasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka tashi alkiyama, in ka ga matsayin da zaka tashi a kansa, sai ka yi burin a dawo, sake dawo duniya ka yi abin da da ba ka yi ba, ka ƙara karrama annabi sama da yadda ka karrama shi a baya. Shugaba ne ya ce an tama aman a hababta, kana san kana kai me ka tana dawo alkiyama? Ke wallahi ban tanaji komai ba, kawai na san dai ina ƙaunarka, ina kuma ƙaunar Allah. Yace to magana ta ƙare, anta ma'aman ahabbta, kana tare da ni din. Fa qala Anasun, sayyidina Anas sai ce, fa ana, to ni ma uhibbun nabiyya, ina son manzan Allah, wa Ababakar, ina son sayyidina Abubakar, wa Umara, ina son sayyidina Umaru, wa arju an akuna ma'ahum, ina so in kasance tare da su, bi hubbi iyahu, da soyayya ta tare da su. Ai ba ma waɗannan sahabbai na manzan Allah ba, ai duk mai san annabi ma ka so shi, in dai da gaske kake yi ba, in dai ba da wasa kake yi ba. Duk ruhin da ya nufi annabi da gaskiya, to ba dukkan suka so su.
Saboda haka wannan babban magana ce, shi sa Shehu Yusuf Nabahani sam sam bai rufe da komai ba sai da wannan. Ru'yatun ra'atun, an ga wata mata musrifatun ala nafsiha ba'da mautiha. Ita wannan matar wato mai barna ce, kullum aikin laifi ne aikinta. To sai aka ganta ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Faƙila laha, sai aka ce da ita, ma fa'alallahu biki, ya kika samu Allah, me ya ce miki? Qalat, sai ta ce, gafarali, ya yafe mu. Ƙila laha, aka ce da ita, bimaza, da me aka gafarta miki? Qalat, sai ta ce, bi mahabbati li rasulillahi. Allahu akbar. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba an kasaita mala. Wanzur qaulahu ta'ala, ka lura da faɗin Allah da ice, duba lahum wa husnu ma'ab. Aljanna tana farin ciki da su da kuma kyakkyawan makoma. Saboda haka 'yan uwa, duk amfanin karanta waɗannan littattafai, ɗan ƙanƙanin abu Allah zai halitta a duniya in ka ƙabalta shi da wannan da'ira mafi girma. Amma sai ka ga Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi abun, amma sai an girka masa girkin karatu tukunna kafin ma a gane. Yanzu tun da Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Malam, je ka bincika akan rana da sha'anin taurarin sama, me aka rubuta? Zaka iya haɗiye su? Zaka iya karance su? Wallahi duk duniya ba su iya karance rubutun da aka yi kawai akan ashamsu wal qamar. Da Ubangiji ya ce ashamsu wal qamaru bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. Allazi la ilaha illa huwa kabir. To ya kake ganin matsayin wannan shugaba zai zama? Idan ka ce kana son sa, ya Allah kake ganin zai ma? So shugaba sosai. Wa duba ismu shajaratin, duba sunan wata bishiya ce ga rasa Allahu biyadihi, da Allah ya dasa ta biyadihi ai kudratihi, dan aljanna zaka dinga hango ita. In dai ka hango bishiya ta ɗago a cikin aljanna ta waje, to sunanta duba. Wa anna aslaha fi darin nabi, kuma a gidan sayyidul wujud kadai aka dasa ta. Kaji muƙami ta aljanna. Fala waliya yatana'amu fi jannatihi, ba wani waliyi da zai ji ni'ima a cikin aljannar Allah illa war rasulu mutana'imun bi ni'imatihi, sai wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ni'imtu da wani ni'imar wannan din. Li'annal waliya, domin shi kowane waliyi, ma wasala ila ma wasala, bai sadu da abin da isadu da shi ba minan na'imi, na ni'ima, illa bittiba'ihi li nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Ai dalilin bin manzan Allah ne. Fali hadha kana sirrun nubuwati qa'iman bihi fi tana'umihi, dan haka sirrin nubuwa yake kasancewa a tare da mutum lokacin ni'imtuwarsa a cikin aljanna. Wa kadhalika, to haka nan kuma Iblisu, shi kuma Iblis mala'an nara, ya cika wuta dam. Fala azaba li ahadin min ahliha, babu azaba ga wani ɗaya daga 'yan wuta, illa wa Iblisu la'anahu Allahu sirru ta'azibi, face sai shi Iblis ya zama shine sirrin shigarsa wutar jahannama. Yasa kakka bi shedan, ka bi annabi. Wani bawan Allah yake cewa shi wallahi wallahi dalilin da yasa yake son aljanna kuma dalilin da yasa yake ƙin wuta, ya ce ita aljanna ko a cikinta ba a zayyana kayan daɗi ba, to ita Allah ya yi nan ce beno ɗin da dukkanin mutanen Allah za su taru.
Yace duk wani wanda Allah iya yarda da shi ba za ka ne same shi a ko ina ba sai a aljanna. Yace to sayyidul wujud ma yana cikin ta. Yace to ko ba don komai ba mai hankali ya so ya shiga aljanna. Yace kuma wutar jahannama ba dan wai zafin da aka zuba a cikin ta kadai ya kamata ka ji tsoronta ba. Yace ka ji tsoron jahannama saboda matattara 'yan iska ce. Duk tsinannun bayi makiya Allah nan ne meeting point ɗinsu. Nan za su je su dinga shaƙatawa. Nan ku ba shaƙatawa a cikinta, ita sai masifa. To ita jahannama wajen taruwar kafirai ce. In ana neman Hamana a can za a same shi. In ana neman Lamaruzu a can za a same shi. In ana neman Fir'auna a can za a same shi. Abu Jahil a can za a same shi. Asi dan Wa'ila a can za a same shi. Aswadu dan Abdul Yagus, duk wani la'ananne tsinanne a can yake. To da haka ko ba wuta ko ba zafi a cikinta, mai hankali ba ya so ya shiga jahannama ba. Mumini ba zai so ya shiga jahannama ba, saboda wajen waɗanda suka yi wa Allah tawaye. Wafil bahar li Abi Hayyan, ya zo a cikin Albahar al-Muhit, wani tafsiri ne li Abi Hayyan, inda tafsirin qaulihi ta'ala, nan ga tafsirin faɗin Allah da ya ce ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Kila aka ce hiya ainun, wani idon ruwa ne ike bulbulowa fi dari rasulillahi, a gidan shugaba, tufajjaru ila duril anbiya, sai ta dinga kwarara gidajen annabawa wal mu'minina da mu'mini. Fa iza alimta hadha, to idan ka san haka, fa alam ka sani anna a'zama na'imil jannati, mafi girman ni'ima aljanna, wa akmalahu, mafi cikarta, at-tamattu'u bin nazari ila rabbi ta'ala, shine ganin zatin Allah. Allahu akbar. Wa rasulihi, da ganin zatin manzan Allah. Ce zaka ziyarci sayyidina rasulullahi, zaka ga shugaba, zaka ji daɗin rayuwarka. Yanzu dai in dai ɗan adam zai yi wasu gurare a ce guraren shaƙatawa ne, ka ga gurin malam sai ka ce ba ɗan adam ne yi shi ba. To ya aikin Allah kuma? Ya aikin Allah? Dama duk ba Ubangiji ne halicci komai ba a nan, kuma ba da kayan Allah ake ba kerawa ake ba fa, kwaskwarima ake yi ko? A doron ƙasa gaba ɗaya da'irar halku Allah bai ba wa ɗan adam ba. Yanzu in za a gina gida, menene ɗan adam yake halitta ya ƙera gidan da shi? Babu. Ba dutsen wuta za a je a dandaka ya zama siminti ba? A je a siyo, a dandaka shi a yi bulo da shi. Shi yashin halittarsa ake yi, a wata ake ɗebo shi? Yana nan yana gudu a wata rariya da Allah ya ce na halicci wannan kogin saboda za ku dinga gini da shi. Yanzu inda ya busar da ruwa babu ruwa, ina za a sami yashi? Ba gini kenan. Shi ya halicci ruwan yake wanke yashin sai i turo muku shi, ya ku ga yashi ya taru. Ko ba ka ba ne? Sai wanda za a yi filasta daban duk ya halicce shi ya tara shi, wanda za a zuba ɗakin da shi daban, wanda duk kowanne ya halitta ya tara shi. Ba hakimu ba ne? Ba malam. In yana aiki malam ai sai shiru malam. To komai da ka sani Allah ne ya halitta ya tanada. Ƙarafunan nan duk ba ta ma bace tana nan a ƙasa, sai a tona a samo ta a narka ta kuma ya ƙarfe da ita. Roba a ƙasa, komai komai ɗan adam shi ba abin da babu a masa ba. Sai Allah. Yanzu an tambaye ka, idan an haƙa bohol ɗin nan da muke ɗiban ruwa a cikinta, shi ruwan a ina yake ne wai? A cikin ƙasar nan yake fa. To a daidai ina yake a cikin ƙasar? Ko kuma ita ƙasar da muke a fafake take don ruwan ne a ciki? Kuma ka san ba haka ba ne. Duk dai ƙasar ce ko? To ta ina yake mako ruwan da za a yi Yau lita nawa aka ɗebo a ƙasa? Eh, a birnin Kano kurin. Gobe fa, jibi fa, gata fa, shekara 1000 da za su zo fa. Ubangiji fa daban tsoro yake malam. To wannan sarkin da i wannan abin tsoron ya halicci wani bawa, ya ce in baka bi bawan nan ba, ni ma ba ruwana da kai. Ya ce shugaba kenan. In dai baka bi shi ba, Allah ya ce yawma izin ya waddu allazina kafaru wa asawur rasula. Billahi allazi ranar kiyama duk wanda izo na samu ya taba saba wa manzan Allah sai yayi burin ina ma ban yi shi ba. Nassan a Qur'ani. Wa asawur rasula, haka Allah ya ce. Ba suka saba mun ba, suka saba wa shugaba. Kaji kuma inda abin ya koma. Duk Allah ne yake gaya masa haka. Kana ganin abu ne kamar wasan kwaikwayo, baka yadda ba, to ka jira kaɗan. Ranar da za ka yadda za ta zo. Ranar da bayi za su ga shugaba ra'ayil aini za ta zo. Wallahi wannan rana in ta zo, mutane za su yi mamaki, za su yi mamaki. Sahabinsa fa izo ice, ni fa a gani na fa in muka je lahira ko na shiga aljanna ba zan ganka ba. Malam, su sun san cewa ya yi mana yawa, ba mu shi dai kurin aka yi. Yasa yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Ba fa karama kyauta ne muku ba. Da kansa izo yana gaya ma inna ma ana rahmatun muhda. Ni ɗin nan da ka gani wata maɗaukakiyar rahama ce, kyautar ta kurin Allah yi muku. Da ya ga dama ba za a ji manzan Allah ba, ba za a gan shi ba. Sai dai a ta jin labaransa kurin a littattafai da sunayensa a jikin littattafai, a jikin tsirrai, a jikin bishiyoyi. Hadari ya zo ya ta rubuta mana sunayensa muna gani. To amma yanzu in ka je gidansa yana nan a Madina. Sai wujudi. Allah ƙara masa tsira da wani. Isa kullum ya zama yana zuciyarka. Ka tafi kasuwa, harshenka yana salati ga annabi. Kai kaɗai ne kana salati ga annabi. In an ce da kai wannan abun manzan Allah yana so a yi, maza ka yi. In ya ci an ce wannan abun annabi ya ce baya so, kar ka yi, kar ka yi. An ce yana son kaza, ko zuciyarka tana jin nauyin abun, yi shi, za ka samu alheri. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk abin da ka ji ya faɗa, kuma in ka ji ya yi abu, kai ba wai kayi ne kuma wai inda wahala a cikin abin wahala ta cimma ba. A'a, daga nan za a ɗaga martaba ka zuwa sama. Daga nan za a ɗaga martaba ka. Daga nan ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wa qurratul aini, kuma sanyin idaniya a lahira bil qurbi min Allah, tana samuwa ne ta hanyar kusanci da Allah wa rasulihi da manzan Allah, ma'al fawz, tare da samun babban rabo, bi karamatin ridwan, da samun karama ta samun yardar Allah, allati hiya akbaru min aljinan, ita kuma yardar Allah ta ma fa aljannar daɗi, wa ma fiha, da abin da yake cikinta, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Eh, yadda Allah ko kaka take ita ce mafi girma daga komai. Wala raiba, babu kokonto, annal amra, cewa lamarin nan na annabi, ajallu mimma ya khaduru bi balin, in ji Shehu Yusuf Nabahani. Lamarin annabi wallahi tallahi ya fi ƙarfin abin da yake ɗarsuwa a zuciyar bayi. Ƙwarai. Aw ya duru fi khayalin, ko yake kewayawa a cikin haɗarin zuciya. Wala siyama inda fawzul muhibbina fi rawdatul unsi, musamman ma yayin samun babban rabon nan na masoya a dausayin ɗebakewa, wa haziratul qudus, da kuma wato shingen nan na tsarki, Bi ma'iyyati mahbubihim, da soyayyar abin ƙaunarsu shine manzan Allah, allazi huwa gayatu madalubihim, shine mutuƙar abin neman su. Fa ayyu na'imin, wai wace ni'ima ce, wa ayyu lazzatin, wani daɗi ne, wa ayyu qurratu ainin, wace da sanyin idaniya ne, wa ayyu fauzin, wani babban rabo ne, yudani tilkal ma'iyyata, da ya kusa a ce ga ka ga manzan Allah. Walazzataha, da jin daɗin kusanci da shugaba, wa ƙurratal aini, da jin daɗin idaniyarka, biha, da ita. Wa hal fawqa na'imu qurratul aini bi ma'iyyatillahi wa rasulihi? Yanzu sanyin idaniya ta hanyar tarayyarka, kasancewarka tare da Allah da manzan Allah, akwai wata ni'ima da ta kai wannan? Fala shay'a wallahi, na rantse da Allah babu wani abu ajallu, mafi girma, wa akmalu, mafi cika, wa ajmalu, mafi kyau, wala ajla, babu abu mafi bayyana, wala ahala, babu abu mafi daɗi, wala a'ala, babu abu mafi ɗaukaka, wala agala, babu abu mafi tsada, min hadratin, fiye daga halara, yajtami'u fi hal muhibbu bi ahbabi, wacce masoyi zai gamu da masoyansa, fi mashhadi mashahidil ikram, a cikin mashhadi na ganin girmansa, haisu ya tajalla lahum habibuhum, ta inda masoyinsu zai bayyana gare su, wa ma'abuduhum, kuma abin bautarsu, al-ilahul haq, shine Ubangiji jalla jalaluhu, mai girma da ɗaukaka, khalfa hijabin wahidin, ta bayan wani shamaki guda ɗaya, bi ismihi, Allah ita jalli gare su da sunan nan nasa, al-latifi, aljamilil latifi. Fayan fahiqu alaihim nurun, sai wani haske ya dinga tahowa gare su, ya sari fi zawatihim, idinga nasuwa a zatunsu, fa ya bahatuna, sai su samu ɗimuwa, min jamalillahi ta'ala, da ganin jamalar Ubangiji, wato shiriku zawatuhum, zatotinsu su dinga haske, bi nuri zalikal jamal, da wannan hasken wannan jamala ta Allah da ta annabi, al-aqdas, mafi tsarki, bi hadratin rasuli, kuma za a samu haka ne a gaban manzan Allah. Summa yarfa'ul hijaba, sannan Allah ya ɗauke hijabi, wa ya tajalla lahum, ya bayyana gare su, fa yakhruna sujjadan, sai su ta sujjada, fa yaqulu lahum, sai Allah ya ce da su, irfa'u ru'usakum, ku daga kawunanku, falaysa hadha mawdu'u sujudin, wannan ba muhallin sujada ba ne. Ya ibadi, ya ku bayina, ma da autukum illa litatamatta'u, sai don ku ji daɗi, bi mushahadati, da ganina. Ya ibadi, ya ku bayina, qad raditu ankum, na yadda da ku, fala askhadu alaikum, ba zan fushi da ku ba abadan, har abada. Fama ahlaha min kalima, mamakin wannan kalma, mamakin daɗinta, wa ma alazzaha, mamakin daɗinta, min bushra, na daga bishara. Fa inda ha ya ƙuluna, sai ka ji 'yan aljanna suna cewa, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da baƙin ciki ga barinmu, wa ahallana daral muqama, ya zaunar da mu a gidan zama, shine aljanna, min fadlihi, daga falalarsa, la yamassuna fiha nasabun, a cikin ta wahala ba za ta shafe mu ba, wala yamassuna fiha lugu, sannan gajiya ba za ta shafe mu ba. Inna rabbana lagafurun shakur. Wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Da'awahum fiha subhanaka allahumma Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. To mun sauke wannan littafi, Allah ya nuna mana farkonsa, ya nuna mana ƙarshensa. Wannan kyauta ce da baiwa ta Allah. Wannan karatu gaba ɗayansa mun ɗauke shi mun ba da shi hadiya ga Sayyidina Rasulullah. Mun ba da hadiyarsa ga shugaban annabawa Sayyidina Rasulullah. Mun yi hidima gare shi. Wannan hidima muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓe ta. Mun yi ta dan zatin Allah. Sannan kuma Allah ka sake nuna mana lokaci na gaba yadda za ka sake cika mana baiwarka wajen ganin waɗannan abubuwa na alkhairi. To yadda muka ba da hadiyar wannan karatu, to muna miƙa ƙoƙon baranmu ga Allah. Akwai manya-manyan buƙatunmu guda biyu, wanda duk wata buƙata kuma za ta biyo bayan waɗannan. Kowa yanzu shaida ne akan abin da yake faruwa a duniya. Allah ka kwantar da dukkanin makircin da kafirai suke shiryawa addini. Allah ka ɗora musulunci akan kafirci. Wannan buƙatar mu ta farko kenan. Buƙatar mu ta biyu, a ƙasanmu Najeriya harkokin tsaro ya taɓarɓare. Allah, mun yi tawassuli da annabin nan. Allah, duka waɗannan matsalolin tsaro Allah ka ɗauke mana su. Allah, bayinka da aka tarwatsa su daga garuruwansu suka watse, sai ɗazu ɗan uwa ike mun waya ike cewa shi lokacin da aka kawo korar yayo nan Kano, iyalinsa sun yi Bauchi, sun yi Gombe. Ya ce yanzu farin cikinsa an same su, ya ji labarin inda suke, su ma sun ji labarin inda yake. Ya ce duk da akwai mutum biyu da su kuma an kama su an tafi da su. To amma a ce gari na al'umma gaba ɗaya an kore su, to ina musulmi zai ji daɗi a ransa? Ina wani farin ciki a zuciyar mumini a ce yau an baza 'yan uwanka suna daji? Akwai ɗan uwa nan yana nan a zango, nan zango, shi ma yau kwana 9 yana hannun 'yan bindiga ma. Sun ce a haɗa kuɗi a je a fanso shi, idan sun gaji da zama da shi za su kashe shi. Kuma gashi shi ba mai komai ba ne, ba mai komai ba ne. Saboda haka ana nan ana harhaɗa abin da ya samu don a ceto wannan bawan Allah. Allah ka kubuto da shi. Wa'anda aka kakkama, Allah ka fito da su. Halin da muke ciki ba ma kai ƙara komai gurin kowa. Yanzu kowa ba zai iya komai ba, dama kowa ba zai iya koman ba. Mun kai ƙaranmu gurin Allah. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Allah ka hutar da al'umman manzan Allah. Allah ka hutar da al'umman manzan Allah. Allah, wannan karatu da muka yi, muna tawassuli da abubuwan da aka zuba na bayanin daraja annabi a littafin nan. Ya Allah ka tsiratar da mu. Allah, mu da mu fada cikin wannan bala'i ba, Allah kaka jarrabe mu da shi. Garinmu da bai afka cikin wannan musiba ba, Allah karka afka masa. Sauran inda aka jarrabe su da wannan bala'i, ya Allah ka ɗauke musu. Jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, Kaduna, Niger, Bauchi, waɗannan garuruwa, ya Allah mun yi tawassuli da annabi. Allah ka tseratar da su. Allah ka ɗauke musu wannan bala'i. Allah ka ɗauke musu wannan wahala. Allah ka ɗauke musu wannan tsoro. Allah ka kawo aminci. Allah ka kawo aminci. Waɗanda suke zama sanadiyar wannan al'amari, Allah ka shirye su.
Idan ba za su shirya ba, Allah kai mana maganinsu. Alfarma Sayyidina Rasulullahi. Yanzu mu karanta Fatiha hadiya ga manzan Allah. Mu sake karanta qul huwallahu kafa uku ga dukkanin amwatul muslimina, duk inda suke, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Sannan mu yi addu'a ga 'yan wannan makaranta waɗanda suke cikin kafar sadarwa, waɗanda suna sassan duniya daban-daban suna sauraron wannan karatu namu. To muna addu'a Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsu su ma. Allah ya biya musu wannan bukatu nasu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta musu qul huwallahu kafa uku. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin sha'anin wannan sauka, ya Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda bayan Allah ba dare ba rana, ga yanayi na ƙarancin abin hannu, amma haka dai ake ta himma, duk abin da ya kamata a yi ana yi. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna keɓanta Alhaji Abba da addu'a, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga Sharu Anwaru dan Sharifu Musa, khalifansa, kuma muna godiya shi ma gare shi. Wannan shine husnul ahad, mahaifinsa ne yake zuwa nan da'iman wa abada. To kuma Sharif ya tafi, shi kuma koda yana can wajen aiki, ga shi ga nisan inda yake, amma zai baro ya taho ya zo don a zauna tare da shi don jaddada ahadin mahaifinsa. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. A wannan makaranta muna zama da gaggan shurafa'u, jikokin manzan Allah na fili da na ɓoye, muna tare da su koyaushe. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu kusanci da kakansu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da yawa waɗanda muke tare da su a wannan makaranta, ba abin da za mu ce da su sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da yan uwa waɗanda kuma suke tare da mu don soyayya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga Alhaji Muktari na Alhaji Ilu, muna tare da shi shi ma da'ima, Allah ya saka masa da alkhairi da irin hidimar da suke mana, Allah ya saka musu. Muna yi wa Alhaji Bilal addu'a, dan wajen Alhaji Abdul Mubulaus, shi ma muna yi masa addu'a ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Mahaifinsa Alhaji Abdu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhaji Kawu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Da'iman yana taimaka wannan makaranta, kusan da masallacin ma da makarantar da littattafai da ake siya duka ta hidimarsa ne. To Allah ya saka masa da alkhairi. Matafiyanmu da suka tafi aikin umra, Allah ya da mana da su gida lafiya. Wa'anda za su tafi, Allah ya sauke su lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mai unguwanmu, mai unguwar Hausawa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mahaifinsa mai unguwa Bala, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mai unguwar Ɗan Dago, Allah ya gafarta masa. Mai unguwar Galadanci yana kwance ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Da yawa daga yan uwa an yi gaya mana cewa ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mai girma Talban Kano da ya rasu, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duka mu karanta Fatiha kafa ɗaya ga dukkan wannan bukatu da muka roƙa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Unguwanmu Hausawa, Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya kare mana ita, duk wani abu na sharri Allah ya kiyaye mana. Sannan duk unguwannin al'ummar musulmi Allah ya kiyaye su. Garin Kano gaba ɗaya Allah ya Ƙara girmama shi, Allah ya tsare mana shi, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha kafa ɗaya. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya gidansa, Allah ya raya bayansa. Mu karanta qul huwallahu hadiya gare shi kafa uku. Mu karanta qul huwallahu uku ga Halifa Ahmadu Tijjani, Halifan Shehu Ali Harazimi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana da kwanansa, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara masa luɗufi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Profesa Isa Ɗandago yanzu na ka faɗi da rasuwarsa.
Allah ta'ala ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen jagoranci da yake yi. Sannan dukkan 'ya'yan Maulan Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu luɗufi, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Akwai Sayyidi Ali, jikan Maulanmu Shehu Ibrahim, da ya so zai kawo mana ziyara, to kuma Allah bai kawo shi ba. Muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan mu yi addu'a ga mahaifiyarsa Sayyida Ummu Hani, ya Shehu radiyallahu anhu, Allah ya saka mata da alkhairi, da ‘yar uwarta Sayyida Rahmatullahi, duka da Allah ya azurta mu da su, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya biya buƙatunsu, Allah ya kiyaye gabansu da bayansu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dukkan malumanmu gaba ɗaya waɗanda suka ɗauki nauyin koyar da mu, da na zaure, da na jami'a, da na makarantun sakandare da muka yi, da na islamiyya, da na fagagen rayuwa daban-daban, duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Dukkanin musibar rayuwa Allah ya ɗauke mana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Malamanmu na Alƙur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu na ilimi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bi rahmatika ummana waqina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fillahi ta'ala ahya'an wa amwatan wa likafatil muslimin ajma'in. Akwai ɗan uwa mai albarka, a Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru Sani Kwangila, mai sunan mahaifina, masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya ji kan mahaifiyarsa, hidimar da yake wa al'umman manzan Allah, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya kiyaye gabansa da bayansa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta masa qul huwallahu kafa uku. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati ya sayyidi Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbika. Kowa ya shaida wa Allah bukatu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفهمنا بها العلوم الشرعية والطريقة والحقيقة وتجعلنا بها كبراء في العلم والعرفان بأسرار وحدتك في جميع الأزمان، وارزقنا فتحا جامعا ونورا لامعا وسمعا سامعا حتى لا نسمع إلا منك ولا نقول إلا عنك ولا نسكن إلا إليك. واكسنا من نور مجدك لباسا يسترنا في يوم الأرض، وذللنا بذلك الذليل في موضع التحلي والتجلي عند تبديل أرض الأرض بأرض الأرض يوم لا ظل إلا ظلك. وجعلناكم مل الزوات بدوام الوجود العيني بمشاهدة آثار صنعك ورؤية المشهود. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Duk alkhairin da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, Allah ka ba mu. Duk sharrin da muka nemi tsari da wanda ba mu nemi tsarin ba ma, Allah ka tsare mu. Karanta sirrul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Maimaita mana wannan waya ta waye? Yawa mai wayan nan.